Alaihi wasallam. Bayan haka ina so na mana tunatarwa akan halin da muke ciki, domin kamar mutane sun ɗimauta da halin da ake ciki. Kamar mutane sun ɗimauta da halin da ake ciki. Tabbas halin da ake ciki ba hali ba ne mai kyau. Ba hali ba ne mai kyau. Mutane suna cikin musiba, suna cikin bala'i. Muna gane ha? Mutane suna cikin bala'i, suna cikin musiba. Amma shi mumini, manzala sallama ya gama tsara mai komai cikin bayanansa. Mun kalli hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, manzala ce: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Manzala ya ce abun burgewa da abun mamaki ga al'amarin mumini. Shi al'amarin mumini duk alkhairi ne, duk abin da ya same shi alkhairi ne. In abu mai kyau ya same shi, mumini baya saba ma Allah, sai dai ya gode wa Allah. Ya nemi jari ya samu, Allah zai gode. Ya samu riba ya samu, Allah zai gode. Ya samu ilimi ya samu, Allah zai ƙara yin da'a a gare shi. Ya samu mulki ya samu, Allah zai gode wa, ba zai zo yana hayaniya ba. Amma wa in asabathu darra, in abun cuta ya samu mumini, sabara, sai ya haƙuri. To a matsayin mu na mumini, wannan halin kamata ya mai haƙuri. Kuma ni a iya fahimta ta, Allah shine shaida, na yadda talaka suna da laifi, amma zaluncin shugabanni shi jefa su wannan halin. Zaluncin shugabanni, dukiyar local government, dukiyar state, dukiyar federal government ta zama kawai ana mata wawasu. Duk waɗanda suka gama mulki sai a dinga kamo su ɗaya bayan ɗaya ana cewa su dawo da kuɗi. Dan Allah, yaushe al'umma ta yi lalacewar da kuɗin haram yana burge ta, kuma haram ɗin da in ka ci za ka jefa waɗansu mutanen a cikin bala'i? Kaga ana tuhumar mutum da biliyan kaza, biliyan fa, wani triliyan, wani ya je buɗe bank account guda 500 da wani abu zuwa 600, kuma duk kuɗin ƙasa za a sata a sa a ciki. A samu mutum a ce yana da manyan kadarori kawai don ya shiga wata gwamnati ba mukami, a ce yana da manyan kadarori 65 a Abuja. Kuma waɗanda suka biyo baya, wani yana so a negotiating wai a ban mai wasu, shi kuma ya shige gaba, ba za a yi tuhuma ba. Idan wannan labarin gaskiya ne, malam, ina al'umma za ta? Ina al'umma za ta? Shugaban da zai kama sauƙi shine ɓarawon, sai ɗaiɗai wanda Allah ya tseratar. Kuma kowane mataki shi sa za ga iya daga cikin abin da ya sa za mu sha wahala, iya daga cikin wato element, fundamental essential element na federalism shine akwai autonomy. Executive daban, su je su aikin su, legislative daban, su je su aikin su, judiciary daban, su je su aikin su. Amma duka wannan sun shiga hannun executive. A zo shari'a a yi zalunci, a zo zaɓe a yi zalunci, raba dukiyar ƙasa a yi zalunci, ɗaukan ma'aikata a yi zalunci, komai zalunci. Wannan shine main abin da ya jefa mutane a cikin bala'i. Da a ce dukiyar ƙasa da ita ƙasar ana tafiyar da ita akan adalci, da ba mu shiga cikin wannan halin ba. To amma ku sani, shugabanninmu ba za su tausaya mana ba. Kar kai tunanin shugaban ƙasa zai tausaya ma, kar kai tunanin gwamnan garinku zai tausaya ma, kada kai tunanin ciyaman na local government ɗinku zai tausaya ma. Da haka mafitar biyu ce: kai ɗin ka nema a gurin Allah, kai ne number one, sai ka nema a gurin Allah, ko kuma ka ce Allah ne mai bayarwa, kai kuma number two, ka nema a gurin Allah. Amma kar kai tunanin wani shugaba. Da haka mafitar mu shine na farko dai shine mu jaddada imanin mu ga Allah, kar mu yadda imanin mu ya rauni. Dama Allah ya faɗa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To kan mu rabu da Allah, duk yadda za a yi muna tare da Allah, mu jaddada imanin mu riƙe imanin mu. To abu na gaba shine tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah zai ba mu sauƙi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw Lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. To mu dage da tsoron Allah, mu ringa daurewa. Sannan mu dage da tuba da istighfar. Wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Yursilis samaa alaykum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Sannan bayan tsoron Allah, wallahi shugabannin mu su ji tsoron Allah. Kuma wannan abin na tsadar abubuwan da rashin control, kar ku zargi gwamnonin garinku, ku zargi shugabannin garinku. Duk da gwamnoni suna da damar da za su ba wa abincin security ko farashin su ba security, amma ba a yin wannan. A waccan gwamnatin Muhuyi Magaji sun yi ƙoƙari wajen shiga kasuwanni su ga me ake yi. Duk wanda ya zo yana wani abu ba daidai ba a hana shi. To wannan gwamnatin ma ya kamata a yi. Lalle a kula da abubuwan da ake yi. A ce mutum ɗaya a kasuwa shi zai tsaye da farashi, in ya ga dama ya ƙara, in ya ga dama ya rage. Ina gwamnati? Gwamnati ya kamata ta yi wani abu. In gwamnati ta ƙyale talakawa da waɗannan 'yan kasuwan, wallahi duk sai sun ƙarasa su. Amma gwamnati tana da ƙarfi, tana da iko, ita za ta shigo ta sassaita al'amura. To su 'yan kasuwa su kuma su ji tsoron Allah, bayan duniya akwai lahira. Duk wanda ya takura wa al'umma, manzala sai salama ya yi addu'a, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'umma ta, ba sai shugaba ba, kuma kun jibinci shugabanci, ya takura wa al'umma ta, ce ya Allah ka takura masa. To za ku iya shiga cikin wannan, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Sannan abu na ƙarshe da zan gaya mana shine mu koyi daidaito, ka saita rayuwarka. Ba in kana cin kwai sau biyar a gida, dawo sau biyu. In kana miya da nama sau biyar, dawo sau ɗaya. In kana sa yadi na 100,000, 120 da 50, to rage da wani 50. Me sa na 50,000 dawo 20,000. Me sa na 20,000 ka dawo 7,000. Eh, a sassaita al'amura. Na bakwai da uku. A sassaita al'amura. In kana da mota kana yawace yawace, ka san iya inda kake zuwa, ka san iya inda, ma'ana a daidaita rayuwa. Wallahi kuma ba abin da zai yaye mana wannan irin taimakon ƴan uwanmu wanda ba su da shi. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. In an yi wannan, Allah zai taimaka mana. Amma ni ina ba mu shawara, kun ga shugabanninmu, lallai mu kiyaye. Can daga ana rigima, waɗansu za su ce za a cire sarki, a'a za a bar sarki. Kai me naka a ciki kana talaka? Da aka cire sarkin aka sa wasu, me ka samu? Yanzu an cire an sa wani, me za ka samu? In sun ga da maslaha su cire, su suka gani su cire. In suna ganin za su bari, su bari. Mu me ya shafe mu a ciki? Mu dai abin da muke so, da shinkafa da Semovita da masara da gero da dawa da taliya da makaroni, mu su yi sauƙi. In ya so ma ku je ku yi abin da za ku yi. Ba abin da ya shafe mu. Mu inda rayuwar mu canja, kowa ya zama gwamna, in rayuwar mu canja mai amfanin sa? Kowa ya zama shugaban kasa, in muka shiga bala'i za mu so shi ne? Shi yasa da shugaban nan na da na 2015 zuwa 2023 da na yanzu, Allah ya shirye ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.